Wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tanadar musu da shi a gidan aljanna. Sai kuma ɓangaren waɗanda suka kafirce, suka doge akan munanan ayyuka, su ma sakamakonsu wutar jahannama. Allah ya tsare mu.
Amin.
Allah ya ce ba za a kashe su ba, balle a ce sun mutu sun huta. Domin ɗan wuta inda a ce za a kashe shi a lahira, to da an mishi goma ta arziki. Lokacin da Allah ya markaɗe dukkan sauran halittun da ba mutane da aljanu ba, dabbobi da dukkan sauran jinsinsu, wa yaqulul kafiru ya laitani Kuntu turaba.
kuntu turaba.
Kafiri zai ce da shi ma a mai da shi ƙasa. Kafirci ba abin da ya kai shi muni a cikin ayyukan ɗan adam. Shirka da Allah ba abin da ya kai shi muni a cikin ayyukan ɗan adam. Imani da aiki mai kyau shine ɗai mafita wa ɗan adam a rayuwarsa ta duniya da lahira. Allah ya ce wa hum yastarihuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Suna kururuwa a cikin wuta. Allah ya tsare mu.
Amin.
Suna ya Allah, ka fidda mu, ka sake ba mu dama za mu yi aiki nagari ba irin wadda muka yi a baya ba. Jiya mun kawo ayoyi a cikin Alkur'ani na irin waɗanda suka yi ta wannan da na sanin, da na sanin da ba zai yi amfani ba. Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi.
ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا.
Allah ya ce wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi, ranar da azzalimi zai sanya hannayensa biyu a bakinsa ya ciza na da na sani. Kasan nadamar duniya hannu ɗaya ake sawa a baki kuma yatsa ɗaya ake sawa a ciza. To idan mutum ta ɓaci ranar lahira zai yi nadama, Allah ya ce hannunsa biyu duka zai sa a baki ya ciza. Ya kulu ya laitani takastu ma'ar rasuli sabila, zai ce kai cona ina da hanyar manzon Allah nabi. Ya laitani takastu ma'ar rasuli sabila, da na bi tafarki tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana da na bi hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya wailata laitani lam attaqi fulanan khalila, zai ce kai tona na damata da ban rikiwa ne a matsayin masoyi ba. Kasan wani sanadiyar tambaɗewarsa a rayuwa abokinsa. Eh, aboki. Annabi ya kwatanta ta'asirin aboki na ƙwarai da na banza da mai sai da turare da mai zuga-zugi. Annabi ya ce idan abokinka mai sai da turare ne, ɗayan ukun nan zai faru: ko dai idan ya zo ya san maka ka shafa. Kaga wannan kuma al'adarsu ne. Kaga ko baka da kuɗi za ka ɗana. Annabi ya ce ko kuma ka cire kuɗinka ka saya, ka sa yau, ka sa gobe, ka sa jibi. Annabi ya ce ko baka da kuɗi kuma ko bai san maka ba, in dai kuna tare, annabi ya ce za ka sha ƙanshi. Alaƙa da mutanen kirki kenan. Ka yi ƙoƙari ka cusa kanka. Wani laifin alaƙarka da su ne zai zama maka tarnaki, ba za ka iya ba.
Gaskiya ne.
Haka ne ko ba haka ba? Haka ne.
Ko za ka yi laifin, in kana tare da mutanen kirki, laifin wahalansa zai karu. Kana tare da mutanen kirki, ka kunna sigarin ka ne ka sha a wajen? Kaga dole sai ka je ka buya, in za ka fito sai ka fesa turare, sai ka yi kaza, ka yi kaza. To kaga ka ƙara ma kanka ɗawainiyar da zai taimake ka ka ji sauƙin bari.
Gaskiya ne.
Annabi ya ce to wadda kuma yake alaka da mutanen banza kamar wadda yake alaka ne da mai zuga-zugi, yana hurawa, gawayi na tashi, tartsatsin wuta na tashi. Annabi ya ce to in dai kana tare da shi, ɗayan biyu zai faru: ko dai tartsatsin gaushi ya tashi ya huda maka riga. Annabi ya ce ko ba a koda ma riga ba, za ka tashi da warin hayaki. Kaga an barbare ka kenan. Annabi ya ce la tusahib illa mu'minan, kar ka yadda kai aboki sai da mumini, mutumin kirki. La tusahib illa mu'minan, kar ka yi aboki, annabi ya ce, sai da mutumin kirki. Ya wailata laitani lam attakis fulanan kalila, zai ce kai cona, nadama ta da ban riki wane a matsayin badaɗe ba, da ban riki wane a matsayin aboki amini ba. Laqad adallani an dhikri ba'da irja'ani, gashi ya batar da ni, ya kautar da ni daga shari'a, daga Alqur'ani, daga wahayi da Allah yi bayan ta zo mini. To amma abin da za ka lura, duk wannan faɗe-faɗe da za su yi ta yi a filin alkiyama, ana ba su dama su gyara? To tun da ba a gyarawa, a karama kallahu, ka gyara yanzu. Tun da in ka mutu ko an zo cire rai ba za a ba da dama ka gyara ba, to ka gyara yanzu. In ka ɗauki wannan shawaran za ta maka amfani.
Gaskiya ne.
Ka gyara yanzu. Allah ya tsare mu daga wuta. Da yau za mu tashi a farkon aya ta 39. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي جعلكم خلائف في الأرض، فمن كفر فعليه كفره، ولا يزيد الكافرين كفرهم عند ربهم إلا مقتا، ولا يزيد الكافرين كفرهم إلا خسارا.
Allah ya ce huwa allazi ja'alakum khala'ifa fil ardi, Allah shine ya sanya ku kalifofi, mamaya a bayan ƙasa. Wannan shine tsari na Allah wajen gudanar da bayansa, maiwa. Wannan ya zo ya wuce, wannan ya zo ya maye gurbinsa, waɗannan su zo su wuce, waɗannan su zo su maye gurbinsu. Wannan shine tsarin da Allah ya tsara gudanar da duniya a kai. Maiwa ake yi, maiwa ake yi. Ka ankara, tsari da yake gudanar da kai tsari ne na maiwa. Huwa allazi ja'alakum khala'ifa fil ardi, Allah shine ya sanya ku mamaya a bayan ƙasa, mamaya a bayan ƙasa. Duk taron mun nan waɗansu muka mai. Shi yasa inda zaka ƙirga shekaru 40 baya da suka wuce, ka koma anguwanku, gidajen da za a ce gidan malam wane ne, gidan malam wane ne, gidan malam wane ne, yanzu ba gidan malam wane ba ne, gidan wani ne.
Gaskiya ne.
Idan da za ka fita gonaki na bayan gari, da gonan nan gonan malam wane ne, waccar ma gonan malam wane ne, yanzu inda za ka je ka tambayi masu gonan, ba sunan waɗancan za a kira su ne masu gonakin ba. Inda za ka bi fada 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 sarakuna, shekara 50 da ya wuce baya sarkin gari kaza, to yanzu ba shi ba ne sarkin. Sarkin shekara 50 da ya wuce ba shi ba ne, wani ya mai shi, shi ma wannan za a mai shi. Wannan yana daga cikin wa'azin da rayuwa take tare da shi. Inda al'umma suna ankara da wannan tsari na mayewa da Allah ya sanya bayi a kai, wallahi da kowa zai yi fafutuka kafin lokacinsa ya ƙure, ya ga me ya girba wadda zai amfani shi duniya da lahira.
Idan ka je sakatariya na local government, haka da ka ga hotunan tsoffin ciyamomi ratatatata a jere, har a zo kan hoton wadda kuma yanzu yake kan kujera. Haka idan ka tafi gidan gwamnati, hotunan gwamnonin nan ga sunan a jere, a jere, a jere, a jere, har a zo kan wadda yake kai. Idan ka duba tun daga local government din har zuwa jihar har zuwa, akwai wani lokacin da ya zauna a kujeran kan, lokacin da yake ciyaman din, a lokacin ciyaman din yanzu ma bai gama secondary school ba. To kaga wannan da yanzu ake sa hoton san, wallahi nan gaba sai an samu hoto sama da 40 a bayan nashi, duka kuma sun wuce. To yanzu wanda yake da wannan lissafin ya tsaya akan kujerar mulki yana fantamawa? Ai dama ce a zo karanta tarihin waɗannan gwamnoni duka, al'ummar ka su yadda ba wadda ya musu hidima irinka, to ka mori kujerar.
Gaskiya ne.
Amma wannan ƙarya da 'yan social media suke muku, ba a taɓa samun ciyaman ko gwamna ko shugaban ƙasa irin ku ba, yaudara ce. The same mutumin da ya ce ba a taɓa samun gwamnati irin taka ba, nan gaba kaɗan za ka ji shi a wata gwamnati yana cewa ba a taɓa samun gwamnati irin tasu ba. Ka yi ƙoƙari cikin waɗanda suka mulki ƙaramar hukumar, in an zo tarihi a ce kai ne zakaran gwajin dafi, tun da ake hawa ba a ga wadda ya hau ya taimaki al'ummarsa irinka ba, to ka ci jarrabawarka.
Gaskiya ne.
Ka ci jarrabawarka. Amma ka hau kujerar mulki, kana ciyaman ko kana gwamna ko kana kaza, a dinga ƙirga manyan gidaje da manyan motocin da an san kafin ka hau baka da su, ai ka ci kunya. Kafin ka zama ɗan majalisa an san ƙarfinka, kafin ka zama sanata an san ƙarfinka, kafin ka zama ciyaman ko gwamna an san ƙarfinka, an san me ka mallaka daga hawa ga abubuwan da ka mallaka. Tarihi zai manta da wannan abun ne? Ko gidanka aka zo wuce za a ce lokacin da ya zama gwamna ne ya yi wannan gidan, ko lokacin da ya zama ciyaman ne ya yi wannan gidan. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Tafawa Balewa prime minister ya a Najeriya, ga nan gidansa, gidansa ma daga bayan mutuwansa aka gyara gidan. Ya yi mutunci ko bai ba? Inda manyan gidaje ya bari a Bauchin, zai kara mai mutunci ne? Haka ne. To lokacin da Allah ya saka khalifa din, ya sa ku mamaya din, to ku yi mayewa na alkhairi.
Na'am.
Ina jin ƙarshen Ma'ida ne ko ƙarshen An'am ne?
Na'am.
Nan ma ya ce wa huwa allazi ja'alakum khala'ifal ardi.
وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Ya ji ko? Wa huwa allazi ja'alakum khala'ifal ardi wa ja'ala wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajatin. Yanzu duk yaran mu da suke primary school da secondary school, man siraj, to a cikin su kuma nan gaba in mun wuce, Allah zai tada gwamnonin su da 'yan majalisun su da sarakunan su da masu kuɗin su a tsakanin su, sai a daga waɗansu, sai a ce su kula da wasu. Su ma in sun zo haka da
Allahu akbar, Allahu akbar.
Haka da kowace primary school ka daga, a cikinta akwai mai kuɗi, akwai mai mulki, akwai wadda kayan ɗamara zai sa, akwai kuma talaka. To ya su ya sun su, sai a ce to su ma generation ɗinsu sashi ya kula da sashi. Idan kuka yi makaranta ɗaya da mutum ko zaman anguwa ɗaya kuka gama, kai kuɗi ko kai mulki, kuma ka zo ka cuce shi, baka ji kunya ba? Da ɗan ajin ku ne. Wataƙila ma duk kari obanka yana daga cikin masu taimaka maka. Haka ne ko baka ba? Wallahi da yawa waɗannan azzalumin su ne 'yan kari oban makarantunsu. Allah yana gaya maka. Da yawa.
Yana daga cikin rafkana masu da mutanenmu suka shiga, gwagwayen masu ilimi ko a jami'a, wannan sai ya tafi likita, wannan sai ya tafi kaza, wannan sai ya tafi kaza. Asalin tantirin ɗan kari oban sai ya zo ya zama sanatan. Haka ne. Sai su kuma waɗancan masu manufan su dawo kuma ƙarƙashin su.
Haka ne sosai. Ita riƙe musu salari.
Kuna ganin ba haka ba ne? Haka ne. Wani ne wadda ya gama da pass da kyar, to sai ya zo ya hau kan kujeran. Eh, ta kasa muku aya. Eh, to ka yi ƙoƙari lokacin da Allah ya mai wannan karatu da kaga ana yi tsawon shekara, dubban shekaru haka ake ta yi. Waɗannan idan sun zo suka wuce, waɗansu ma su zo.
Allahu akbar.
Su ma waɗannan idan sun zo suka wuce, waɗansu ma su zo, haka ake ta mayewa. Ka yi ƙoƙari maye ka da Allah ya yi a bayan ƙasa, ka yi ƙoƙari ka yi amfani da damarka, amma za ta wuce, za ta wuce, za ta wuce, za ta wuce. Annabi ya ce inna duniya hulwatun khadira wa inna Allaha mustaklifukum fiha fayanzuru kaifa ta'malu. Sai ce fattaqu dunya wa taqun nisa.
Na'am.
Annabi ya ce ga duniya da zaƙi da ban sha'awa, duk wanda yake cikinta sai ya dinga jin daɗin rayuwa a cikinta, bai so ya barta. Sai ce wa inna Allaha mustaklifukum fiha, to Allah ya sanya ku mamaya a ciki, waɗansu aka share aka kawo ku, waɗansu aka share aka kawo ku. Shekara 200 da ya wuce ai akwai Bauchi.
Ƙwarai kuwa.
To yanzu wadda suka shekara 200 akwai su ne a zaune? Wannan ganuwar tamu akwai wadda ya isa yanzu a Bauchi ce shi ya miƙa laka? Babu. Kenan kaga wasu ne aka gusar aka kawo ku, kuma da a gusar da ku ko ba aka gusar da ku ba? Za a gusar da ku. To ka yi ƙoƙari ran da za a gusar da kai, ka yi bankwana da duniya, ka yi bankwana da garinku, ka yi bankwana da jama'arku, ku rabu lami lafiya. Kalifanci ya yi, baka zalunce su ba, baka zama ɓarawo ka addabe su ba, baka saci dukiyarsu ba, ku yi bankwana lafiya. Wata ran an wuce da gawa gaba ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce mustarihun wa mustarahun minhu. Annabi ya ce ko dai ta huta ko an huta da ita. Gawa ce aka wuce da ita. Annabi ya ce wannan gawan ko dai ta huta ko an huta da ita. Sahabbai suka ce ya Rasulallah, mal mustarih wal mustarah minhu? Manzo Allah, kuma wane ne ya huta, waye aka huta da shi? Ya ce Abdul mu'min. Annabi ya ce bawa mu'mini ran da ya cika, yastarihu min nasabi duniya wa adhaha, to a ranan zai huta da wahalhalun duniya da kuncin duniya.
Allahu akbar.
Shi yasa in mutum mutu ba sai a ce Allah ya sa ya huta ba? To addu'a ce mai kyau.
Na'am.
Yastarihu min nasabi duniya wa adhaha, Annabi ya ce zai huta daga wahalhalun duniya da cutarwan duniya. Wal abdul fajir, amma in fajiri ne matsiyaci, Annabi ya ce yastarihu minhu al ibadu wal biladu wal shajar wad dawab. Akwai wadda in ya mutu ita kanta Najeriya wallahi sai ta yi murnar mutuwarsa. Haka Annabi ya faɗa. Yastarihu minhu al ibadu, bayi da su huta saboda waɗanda ke gana musu azaba wani sashi ya tafi.
Gaskiya ne.
Duk waɗannan abubuwa da kake gani, harkar ruwa, harkar wuta, harkar kiwon lafiya, wallahi da yawa kuɗaɗen yana aljihun wasu ne. Da yawa kuɗaɗen suna aljihun wasu ne. Idan magunguna da a saya, in kayan aiki za a saya cikin asibitoci, idan wa'yansu kayayyaki na kula da majinyata da a saya, idan miliyan 500 aka ware, da kyar miliyan 200 ya iso asibiti. Da kyar ya iso asibiti.
Da ƙyar ya iso asibiti, da ƙyar ya isa ma'aikatan, ya isa makarantun daga ma'aikatan kiwon lafiya. Haka idan ɓangaren makarantu ne, firamare ɗaya za a je a ci kuɗin aikinta, wallahi in za a yi aikin don Allah sai ya yi firamaren guda uku.
Haka ne.
Firamare ɗaya, kuɗin da za a cire akan gyara ta, in gina sabuwa za a yi, kuɗin da aka cire wallahi sai ya gina guda uku. In titi za a yi, bayan an yi titin an gama, kuɗin da za a cire wajen yin wannan titin, in don Allah za a yi, don neman fiskar Allah, wallahi sai an yi tituna uku. E kuma ka samu wadda za su yi wannan aikin, wadda suke wannan badakalan, an hana shi cin gishiri, an hana shi cin siga. To malam, kai ba flashin ake maka ba? In an ce ka daina cin gishirin, za a dawo ce to ka ci gaba da ci ne?
An gama.
Allahu akbar. Allah ya saka da alkhairi.
In an ce ka daina cin gishirin, za a dawo a ce to ka zo ka ci gaba da ci ne? To irin waɗannan za ka samu ire-irensu ne a cikin badakalar. To Annabi ya ce yastarihu minhu ibadu, bayi za su huta da mutuwan fajiri, wal biladu, da gari ko ƙasa, wa shajar, da itatuwa. Annabi ya ce su ma da su huta. Waddawa, Annabi ya ce dabbobi su ma da su huta. E duk za ka yi mamaki, duk irin wannan da shan itatuwa da sauransu ana cin kudinsu. Kula da duka asibitin dabbobi da sauransu duka, kar ka ɗauka wai su ba su cikin bajet ne, suna ciki.
Allahu akbar.
Kawai don ba su da baki ne. Haka ne.
Allahu akbar.
To a je zuwa to, amma dai kai kama kanka faɗa tun daga abin da Ƙur'anin kai ce.
Na'am.
Duk lokacin da wata amana ta shiga hannunka, ka sauke amanar. Ran da za ka yi bankwana da duniyar, to ya zam ka yi bankwana da al'ummarka a cikin mutunci da salama. Walaƙadi ahlakna alquruna min qablikum lamma zalamu.
ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا كذلك نجزي القوم المجرمين.
ثم جعلناكم.
ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون.
Allah ya ce walaƙad ahlakna alquruna min qablikum lamma zalamu, mun halakar da al'ummomi da suka wuce kafin ku saboda zalunci da suka yi. Waja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, manzanninsu sun zo musu da hujjoji bayyananu, fa ma kanu liyu'minu, Allah ce suka ki su yi imani. Kazalika najzil qaumal mujrimin, Allah ce to kamar haka muke saka wa mujrimai, sai mu halakar da su, mu tafiyar da su. Thumma ja'alnakum kala'ifa fil ardi min ba'dihim, Allah ce to sai muka kawo ku, muka sa ku kalifofi a bayansu. Yanzu ba an share su ba, Allah ce to mun kawo ku, fananzura kaifa ta'malun, Allah ce ko kuma da mu ga ya da ku yi, da mu ga ya da ku yi. Allah ya ce huwa allazi ja'alakum kala'ifal ardi, kala'ifa fil ardi, Allah shine ya sanya ku mamaya, kalifofi, fil ardi, a bayan ƙasa. Faman kafara fa alayhi kufruhu, Allah ya ce wanda ya kafirce ma Allah, kafircinsa zai kare ma a kansa. Wala yazidul kafirina kufruhum inda rabbihim illa makatan, Allah ya ce kafircin kafirai bayi ƙara musu komai a wajen ubangijinsu illa makatan, sai ƙara tsana. Duk lokacin da mutum ya kafirci, to kafircinsa na ƙara Allah ya ƙi shi. Duk lokacin da bawa ya aikata laifi, laifin abun da ke daɗa mishi abun Allah shine Allah ya ƙi shi.
Wala yazidul kafirina kufruhum inda rabbihim illa maqatan. Allah ce kafircin kafirai bayi ƙara musu komai a wajen ubangijinsu sai ƙi da tsana. Wala yazidul kafirina kufruhum illa kasara. Allah ce kafircin kafirai bayi ƙara musu komai sai hasara. In dai wannan duniya ka ƙirga adadin masu gidanka da wahalan da kake sha a ƙarƙashinsu, amma ce ka gagara sallama wa Allah, ai ka ji kunya. Ka yi wannan hidiman, ka yi wannan hidiman, ka yi wannan hidiman, wani ma kana shigo ya ce ma, "You are very stupid," kuma ka ce mai, "Sorry sir." Haka ne ko ba ka ba? To ramawa za ka yi? Haka ne. Eh, wannan zagin da ya mishi yana ba shi haƙurin, wallahi da aka samu tun da yake babansa bai taɓa nuna ɓacin ransa ya ba shi haƙuri haka ba. "Ka fita daga ofis ɗin nan," yana, "Kai haƙuri sa, kai haƙuri." Wallahi da aka samu mahaifinsa ya gama karawa mahaifin yana zaginsa ya shiru, amma bai zai bi shi yana, "Kai haƙuri baba, kai haƙuri, kai haƙuri." To amma wannan haƙurin ya ba wa mai gidansa ya fi cikin tifa. Kaga ai ka ba da haƙurin banza.
Sosai.
Eh, haka ne. A bai ba. Ai shi yasa duniya in ba addini an daki hancinka.
Gaskiya ne.
Wallahi rayuwar duniya in ba addini an daki hancinka. Domin wannan buga jikin da zaka je ka buga shi a banza. In kana ganin wahala ne, wahalar zaka je ka yi ta ba gaira babu dalili. Akwai wadda don bai zama mai addini ba ya huta? To, ka nuna wadda shi don baya ba ruwansa da addini, shi kenan sai hankalinsa ya kwanta. Babu.
ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين.
Wa man ya'shu an dhikrir rahmani, ay wa man yu'rid an dhikrir rahmani. Allah ya ce duk wanda ya mun tawaye, ya ce ba zai bi ni ba, nuqayyid lahu shaytanan. Allah ce sai mu hore mishi wani shaytani ya zama close friend ɗinsa, wa huwa lahu qarin. Allah ce sai ta gana mishi azaba. Kuɗinka dai baka kashe su a hanyar Allah ba, baka bayar an yi abincin azumi an ba wa bayin Allah ba, baka ba wa yarka ba, baka ba wa kanwarka ba. A azumin nan da muke magana, wallahi wani kuɗin da zai ba wa budurwarsa na kayan sallah, wallahi bai ba wa mamansa ba. Yana da yayu da kanne bai ba su ba. To kaga ai bayarwa dole ne, ko ka bayar ta inda ya dace ko ka bayar ta inda bai dace ba. Wani yanzu yana ta tunanin ya za a haɗa kayan sallah. A yi ta yi. Haka ne. Wani bai isa ya ƙirga adadin kuɗin da ya tura wa karuwarsa ba wallahi. 500,000, miliyan 2, miliyan 3, kaza kaza. Za ka samu ƙanwarsa da mai gidanta, wallahi hannu baka hannu ƙwarya. Allah, wallahi za ka samu abinci da ƙyar suke ci, amma wallahi zai iya ba mu wata 'yar iska miliyan 2, 500,000, miliyan 1, kai wani zai bata miliyan 10. Idan ya zo gida ya gaishe su, zai tafi ya ba su 500 500 ko 1,000. Eh, su yi ta murna, suna mishi addu'a, addu'an da wacce 'yar iska ma ba ta mishi ba. A to karuwa kan ta ce ma Allah ya ƙara arziki, ai addu'an banza ne.
Gaskiya ne.
Haka ne. To a wannan rayuwa da ake ciki kace ba za ka yi addini ba, wallahi kai ka cuci kanka, kai ka cuci kanka, kai ka cuci kanka, kai ka cuci kanka. Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce:
قل أرأيتم شركاءكم الذين تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم آتيناهم كتابا فهم على بينة.
Allah ce ku nuna mu duk isan wadda ya isa, shehunka ne, malaminka ne, wani ne da kake mishi kallon wali, wani mai gidanka ne. Allah ya ce ya sa ka a gaba ya nuna maka abin da ya halitta a bayan ƙasa. Duka wannan Allah na nuna maka gajiyawan wadda ba Allah ba.
Allahu akbar.
Yadda kaga duniyan nan, ka buɗe ido kaga duniya komai tsaf, wallahi haka Annabi Adamu ma ya ganta. Allah ya halicci sammai da kasai da abin da ke tsakaninsu a kwana 6. Allah ya fara halitta ranar Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a. A Suratul Jasiya ne ko Suratul Dukhan ne ko Fussilat ne, yayi bayanin yadda ya zuba abu kaza a cikin kwana kaza, abu kaza a cikin kwana kaza. Ran Juma'a la'asar lis kamar war haka aka halicci Annabi Adam. Saboda haka kadangare, wannan kadangare ya riga dan Adam zuwa duniya. Sai da aka gama komai a duniya sai aka halicci Annabi Adam, shine halitta na ƙarshe a bayan ƙasa. Saboda haka ya zo ya samu itatuwa da komai a shirye.
Allahu Akbar.
Allah shi ya tsara komai, Allah shi ya shirya komai, Allah shi ya ajiye komai a gurbinsa. Allah ya yi haka daga cikin hikimar saboda kar ɗan Adam ya yi takama da wani abu in a bayansa aka yi. Aruni ma za ka laƙo min al'ardi. Allah ce ku nuna mun abun da suka halitta a bayan ƙasa. Ka nuna wata bishiya ka ce wannan kalan mai gidana ne yake yin su. Babu. Riyo kenan. Wai amma akwai masu kyautan aljanna, masu manyan riguna ko? Ai wadda ka je na faɗan haka, wallahi ya ɗauka lahiran ma Najeriya ne. Ai Najeriya ne kawai za a zo in kana tare da wani a wuce da kai inda ba a wucewa, amma na banda lahira. Wani ya wuce da kai ina? Kai kuwa. Ba kai kuwa. Ya wuce da kai ina? Irin wannan tunanin yasa aka ajiye tsoffi su ba karatun addini ba kuma wannan kawai sai a bashi wani lazimi ya zauna. Kana mai sallama yana Baba bai san tauhidi ba, bai iya sallah ba, bai iya alwala mai kyau ba. Malam Murtal, haka haka muka tashi muka samu kiran sallah, ladan yanzu sai ya dafa jikin masallaci ce Allahu akbar. Kuma da ka samu shi fa limamin a zauren sa har karantar da littattafai yake, amma bai karantar da shi ladan ba. Wallahi ka ware ba inda za a wuce da kai wallahi. Ba inda za a wuce da kai. Ka tsaya ka yi imani, ka kadaita Allah da bauta, ka bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sau da kafa, ka riƙe sunna, ka sake bidi'a. Insha Allah da ka wuce. Amma wani ya zo ya ce maka ka je ka sha kurumin ka zai zo ya wuce da kai. A'a. Allah ya ce kul ara'aytum shuraka'akum alladhina tad'una min dunillah. Allah ya ce ka ce ku bani labari waɗannan ababa da kuke kira, waɗanda kuka sanya su abokan tarayya ga Allah. Allah ya ce aruni ma za khalaqu min al-ardi, ku nuna mun abin da suka halitta a bayan ƙasa. Ina jin ko Suratul Ahqaf ne ya ce qul ara'aytum
قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين.
Allah ya ce duk waɗanda kuke kira koma bayan Allah, qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi, nan ma Allah ya ce aruni ma za khalaqu min al-ard, ku nuna mu abinda suka halitta a bayan ƙasa. Am lahum shirkun fis samawat, ko kuma akwai wani abu da suka hada shiya da Allah suka yi shi. Allah ce shi ma ku nuna mu. Ai zai iya cewa eh babu nasu, amma ko da suka haɗu a kai. Allah ce to in akwai abin da kuka haɗu da Allah ku nuna shi. Qul ud'u alladhina za'amtum min dunillahi la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ardi.
لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير.
Allah ya ce qul ud'u allazina za'amtum min dunillahi, ku kirayi duk waɗanda kuke riya masu ceton ku ne, za su iya zama muku gata koma bayan Allah. Allah ce ku kira su mu gansu. Allah ce la yamlikuna mithqala dharratin fi samawati wala fil ardi. Allah ce ba su da mallakar ƙwayar zarra a sama ko a ƙasa. Duk wanda kake ganin isasshe ne, zai iya maka, zai zama gatanka, zai zama abun jinginanka. Allah ya ce ba shi da kamar ƙwayar komayya a sama ko a ƙasa. Duk abin da waɗannan ayoyi suke nunawa, wato gajiyawar wadda ba Allah ba. Kowaye yana buƙatar Allah. Qul ud'u alladhina za'amtum min dunillahi, Allah ya ce ku kirayi duk waɗanda kuke riya cewa za su iya shiga lamurranku, za su iya zama gatanku, min dunillahi, koma bayan Allah. Allah ce la yamlikuna mithqala dharratin, ba su da mallakar daidai da ƙwayar komayya, fis samawati wala fil ardi, a sama ko a ƙasa. Sai ce wa ma lahum fihi ma min shirkin, kuma a sama da ƙasan ba su da abin da suka haɗu da Allah a kai. Wa ma lahu minhum min zahir, Allah ce kuma a cikin su ba wadda Allah ke neman taimakonsa kai yasa. Na farko dai ba su da nasu. To kasan akwai da ce in ba ka da shi ai zai ce akwai namu. Sai Allah ce kuma ba abun da suka haɗu da Allah ya zama nasu. Sannan kuma duk abun da ba Allah ba, Allah bai neman taimakonsa, bayi buƙatar ka sa hannu, bayi buƙatar ka shigo cikin sha'aninsa. Duk wanda Allah ya kusantar da shi gare shi, Allah ya kusantar da shi ne don a ɗaga darajarsa, amma ba don ya zo ya taimaka ma Allah. Allah ya ce aruni ma za ka da min al-ardi am lahum shirkun fi samawat, ko kuma suna da wani abu da suka yi tarayya da Allah a kai a cikin samai, am atainahum kitaban fahum ala bayyinatin minhu. Allah ce ko kuma mun ba su wani littafi ne da suke da hujja bayyananne a kansa a cikin littafin. Allah ce ko akwai a littafi ne da Allah ya ba su izini su riki waɗansu ababa koma bayan Allah, su bauta ma wasu koma bayan Allah? Am atainahum kitaban, Allah ce ko mun ba su wani littafi ne, fahum ala bayyinatin minhu, suna da hujja bayyananna daga littafin kan abin da suke aikatawa. Shi yasa a suratul Ahqaf din sai ya ce ituni bi kitabin min qabli hadha, ku zo mini da wani littafi kafin zuwan Alqur'ani, au atharatin min ilmin, ko wani burbushin ilimi ko tarihi ne daga bakin dattawa. Allah ce ku kawo mini in kuntum sadiqin, in abin da kuke kai gaskiya ne. Dukkan waɗannan ayoyi da muke ta maimaitawa, abin da suke nunawa, Allah nan fa shine buwayi gagara misali, shine abin riko, shine abin dogaro, shine abin bauta, shi kadai ba abokin tarayya. Allah ya ce bal in ya'idu zalimuna ba'dhum ba'dan illa gurura. Allah ya ce bari azzalumai ba su alkawarta masashin su, sashi bayi alkawarta masashi wani abu sai na rudi da yaudara, in ji Allah. Ce da a muku kaza, za a baku kaza, za a baku kaza, duk irin waɗannan abubuwan. Ina gaya maka, can shekarun baya ki da ga mutum da ki Key an bashi, wai key ɗin aljanna ne. Key, ga key a hannunsa ko a wuyansa a rataye, shi an bashi key ɗin aljanna. Malam, Allah ya saka malamin sunna da alkhairi. Yanzu duk ya wuce, duk ya wuce.
Allahu Akbar.
Allah, duk ya wuce. Yanzu ko ɗan shaye-shaye ka je ka bashi key ka ce mishi na aljanna ne, wallahi bare ka ba ka fara ba. Ko ɗan shaye-shaye, wallahi bara ka ɗauki yanzu ka bashi ka ce mai ga key ɗin aljanna ba.
Gaskiya ne.
Da haka za ka samu a cikin anguwa akwai ficacce ficacce sananne na wani malami a zaune a anguwar, sai a ce muku ai shi sallan magariba a Makka yake. Wala yan bidi'a sun sha da mutane. Eh, a ce muku shi magariba ai a Makka yake. Muka ce to yanzu dai irin wannan karamomi mu ko sau ɗaya ba za a yi akan idonmu ba. Eh mana, a nuna mana wani a ce mana shi azahar ko la'asar a Makka yake, mu gani. Ba sai mu yi tracking ɗinsa ba, mu ga a ina ya laɓe.
Allahu Akbar.
To haka ne. To ka waye, ka yi addini akan basira.
Na'am.
Addini ana yin sa ne bisa wayewa na ilimi. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah.
هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin. Wannan ita ce hanya na, ina kira zuwa ga Allah akan basira, akan ilimi, akan wayewa. Da za ka samu wani zai iya zuwa anguwa, duka anguwan ya gafarta musu ya wuce ya tafi abinsa. Eh, duka anguwan ya gafarta musu ya wuce ya tafi. Ka gani? Da gaske ne abubuwan sun faru. Duk anguwan ce an yafe muku. Kuma in ya ga dama, ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. Yanzu kai yanzu akwai da kira kai ce yafe maka. Shi yasa duk abin da za ku karantar da jama'a, mafi alkhairin ilimin da zai tseratar da su daga bautan wani ba Allah ba, wallahi shine tauhidi. Idan mutum ya riga ya gane waye ubangijinsa, ya fahimci buwayar Allah, ya san waye ubangijinsa, sifofinsa, sunayensa, shari'arsa, yadda ya tsara al'amuransa, wallahi ba mai zuwa ya bautar da shi.
Gaskiya ne.
Ba mai zuwa ya bautar da shi, tunda ya san komai ciki da bai wallahi na hannun Allah ne, kuma Allah ke gudanar da abu. Duk yadda ka ga mutum ya kai ya kawo, duk yadda kake fatar ka zama kamar wani, to wanan shi kuma na fatar shi kuma ya isa waje kaza. Inda akwai mai kudurar a hannunsa, da ya kai kansa iya inda yake so.
Gaskiya ne.
Babu. Saboda haka mafi alkhairin ilimi da za a ba ma al'umma shine ilimin tauhidi da sunna. A karantar da su waye ubangijinsu, a nuna musu hakkokinsa a kansu, a nuna musu matsayinsa da cancantarsa a kan wannan bauta da za a kaɗaita shi da shi, a nuna musu waye annabinsu, waye manzonsu. Shi kaɗai, shi kaɗai aka turo ma wannan al'umma, ba wani annabi bayansa. Tun daga kan Sayyidina Abubakar har a naɗe duniya, kowa zai iya daidai, zai iya kuskure. Kowa zai iya daidai, zai iya kuskure. Annabin guda ɗaya ne, shine Annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam.
Duk girman rawanin malami zai yi daidai, zai yi kuskure. Wadda zai yi daidai, zai yi kuskure, za a bi shi ido rufe? Kaga zai a buɗe ido a ga inda ya yin daidai ne ko kuskure ne. Annabi kuma ya bar ma'aunai, Allah ya ajiye mana ma'aunai na gane daidai da rashin daidan. Farudduhu ilallahi war rasul.
Allah ya ce bal in ya'idu zalimuna ba'dhum ba'dan illa gurura. Azzalumai sashin su ba abin da ke alkawarta masashi sai rudin juna. To sai Allah ya ce
إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا.
Inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula. Allah ya ce Allah shine ya riƙe sammai da ƙasa an tazula. Allah ce saboda kar su zirɗe, kar sama ta goce, kar ƙasa ta goce. Allah ce ni na riƙe su. Wa yumsiku samaa an taqa'a 'ala al-ardi illa bi izni. Allah ya ce shi ya riƙe sama kar ta rikito akan bayi. Allah ce sai inda izininsa. Ranar alkiyama ai za ta yi ta bindiga.
Allahu akbar.
Za ta yi ta bindiga, shine idza sama'un shaqqat.
إذا السماء انشقت.
Shine kuma idza sama'un fatarat.
إذا السماء انفطرت.
Yadda kaga abukan takura yayi bulli yayi bindiga, haka da kaga sama tana fashi. Tana tsagewa, tana fashewa. Haka kuma Ubangiji ya tsara, kuma dole ta yi biyayya. Wa adinat li rabbiha wa huqqat. To Allah ne ya riƙe ta, ya tsayi da ita, kuma babu gofa, ba abin da ya tokare ta. Akwai bayyanar buwaya ko babu? Eh, kafirai suka ce babu wani sama, kawai nisa ne yasa kuke ganin kamar rumfa ne. Muka ce kasan ma don Allah ya sa akan ta muke takawa, da ita ma sun ce babu wani kasa.
Gaskiya ne.
Eh, Allah ya ce inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'dihi. Allah ya ce to yanzu idan sama za ta zirɗe ko ta goce, ƙasa in za ta goce ko ta burma, in amsakahuma min ahadin min ba'dihi, Allah ce ba wanda zai iya riƙe muku su bayan Allah.
Allahu akbar.
Har yanzu duniya bata shirya ma inda sama za ta rikito me zai tare mata ba, inda ƙasa za ta goce me zai riƙe mata ba. Allah ce ni nake riƙe da shi. Wala in zalata.
Allahu akbar.
Allah ce in da su goce, in amsakahuma min ahadin min ba'dihi, Allah ce ku sani ba wanda zai iya riƙe muku su in ba Allah ba. Allah kenan. Saman ba gwafa da ya tokare shi. Khalaqas samawati bi ghairi amadin tarawunaha.
خلق السماوات بغير عمد ترونها.
Allah ya ce ya tsai da sama ba wani gwafa da ya tsare shi. Amma saboda Allah shi almuhaiminu ne, ka fi natsuwa da sama akan rufin ɗakin gidanka. Eh, naka duk wayoyin da za a sa a ɗaure an ɗaure, inda za a cike an cike, inda za a sa kankara an saka, amma amincin da kake da shi wa sama baka da shi marufin gidanka. Allah bani kenan. Allah ya ce innahu kana haliman gafura. Allah mai haƙuri ne, Allah mai yawan gafara ne.
Allahu akbar.
Allah ya gafarta mana.
Amin.
To sai mu kwana anan, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu dora.
Allah ya sa.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.